Na farko, idan aka ce gwauruwar kalma, ana nufin kalmar da ke ɗauke da gaɓa ƙwaya ɗaya rak a cikinta. Kenan kowace kalma za a same ta ɗauke da gaɓa ƙwaya ɗaya ce rak a cikinta. Misali: ƙwai, rai, mai, su, mu, ku, yar, hau, ci da sauransu. Na biyu, raƙumar kalma. Raƙumar kalma na nufin kalma ƙwaya ɗaya da ke ɗauke da gaɓoɓi fiye da guda ɗaya. A nan ana nufin kowace kalma ƙwaya ɗaya za a same ta tana ɗauke da gaɓoɓi guda biyu ko gaɓoɓi guda uku ko gaɓoɓi guda huɗu ko kuma gaɓoɓi guda biyar. Misali, masu gaɓoɓi guda bibbiyu za su iya zama kamar haka: kaza, kare, doki, doya, ƙasa, sanda, maiƙo, hula, riga, wando da sauransu. Haka kuma akan samu raƙumar kalmar da ke ɗauke da gaɓoɓi guda uku, su ne kamar haka: masara, shinkafa, akuya, albasa, tumatir, kuɓewa, daddawa, alkama da sauransu. Haka kuma akan iya samun raƙumar kalmar da ke ɗauke da gaɓoɓi hurhuɗu kamar haka: makaranta, mahaukaci, ƙararrawa, maƙabarta, babakere, ƙundunbala da sauransu. A darasi na gaba za mu yi dubi ga raƙumar kalma wadda ke ɗauke da gaɓoɓi guda biyar-biyar da kuma shida-shida. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba, da fatar za a yi liking, za a yi sharing kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.